أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku na musamman da muke kawo muku, shiri mai taken Free Zakzaky, da muke kawo muku dangane da tunawa da waƙiyar Zaria da take cika shekara 5 a daidai wannan lokaci. To yau ma dai cikin ikon Allah muna tare da babban bakon namu, wato Malam Mustapha Amin. Malam Mustapha, barka da ƙarisowa.
Barka da.
To masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda aka sani dai, yau muna tare da Malam Mustapha Amin a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha taku kuma mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. To insha Allahu Malam Mustapha, kamar yadda lalle a can baya mun gayyato ku kuma cikin ikon Allah ta'ala kun ba da gudunmawa wurin yi mana bayani filla-filla dangane da yadda ita wannan waƙiya ta riske ku. To insha Allahu yau ma za mu so mu koma zuwa gare ku domin mu daɗa ji daga gare ku kuma mu amfana, mu ɗau darasi dangane da abubuwan da suka faru a daidai wancan lokaci, wato faruwan waƙiyan kenan. Za mu so mu ji abubuwan da suka faru da ku bayan waƙiya ɗin. Malam Mustapha, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To da fari dai, bayan kamar za a ce bayan waƙiya haka ta lafa haka, an fita da su Said haka. To yan uwa haka, duk wanda mutane majority waɗanda kamar yan uwansu ba su dawo ba da wanda ba a gani ba, kowanne in ba a ga ɗan uwa, kamar in ba a samu labarin ɗan uwa a prison ba ko ba a same shi a wani guri ba, yan uwansa suka kaddara shi ma ya yi shahada. To a lokacin haka duk wanda ya koma gida kuma, da akwai wanda suka koma gida da rauni haka. To wayannan su kuma cikin ikon Allah ma a haka haka dai sun warke. To dai babban natijar dai da za a bayar ta ko ta bayan waƙi'a ita ce gaskiya a lokacin su jahiliya sun yi wannan ta'addancin nasu domin su wargatsa.
Su jami'an tsaro kenan.
Gwamnati ta yi haka ne domin ta tarwatsa da'awar su malam. To a lokacin gaskiya bayan waƙi'a yan uwa sun sami kamar Dakewa haka.
dakewa. Duk da irin waƙoƙin, ko in ce duk da irin jarabawoyi da a fuskanta, tunda da dama hatta ta ɓangaren wasu daga cikin mutanen gari da abin da ya kama da haka, an dinga fuskantar izgiloli da abin da ya kama da haka, tunda za ga akwai sistoci da sauransu, akan faɗi wasu munanan maganganu cewa ga Burutai, ga waye ga waye da sauransu. Yawwa, sannan kuma ga halin da aka shiga ciki, duba da cewa haga babu su malam a cikinmu, ba mu san wani hali suke ba, ga rashin lafiya da ke jikinsu na harbi da aka yi musu da sauransu, ga kuma halin da a shiga dai yan uwa na izgili da abin da ya kama da haka. Na.
To gaskiya a wannan lokaci bayan waƙi'a kamar za a ce ta ɗan lafa. To yan uwa gaskiya lokacin an samu nutsuwa haka, kuma yan uwa sun samu dakewa gurin yin addu'a, domin ita ce daman makamin mumini.
Wannan haka yake.
Daman ko lokacin da suka zo suka farmana, ba abin da muke yi illa kabbar bari da kuma addu'o'i, haka aka kwana ɗin aka yi. To haka yan uwa ma bayan waƙiyar haka aka nazzama cewa kullum za a ringa addu'a, kamar duk majalisai, halƙoƙi, da'irori, za a haɗu yan uwa a ringa addu'o'i, karatun Alkur'ani cikin lizami da tsari.
Wato wannan da yana daga cikin alamun cewa koko yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana irin kyawawan halaye na yan uwa da kuma ɗoruwa akan wasiccin da malam yi, wanda dama a har kullum malam yake cewa duk lokacin ko ya zama bana ciki ko abin da ya kama da haka, to duk abin da a san ana yi to kada a fasa.
Gaskiya ne. To a lokacin nan gaskiya an samu kuma yan uwantakar juna, san juna, saboda dan uwa ko da yana wani guri, tunda lokacin duk da lokacin da akwai raɗaɗin waƙi a za mutum yana kasuwa zai ji shi bai nutsu ba sai ya ji shi cikin yan uwa.
Wannan haka
Ko da wani abun ya taso, mutum ya ji shi a cikin yan uwa gurin addu'a nan, zai ƙara samun nutsuwa da ko dai zai ji labarinsa, sai don lokacin yan uwa ba a san Halin da su Said suke ciki ba.
Halin da su Sayyid suke ciki ba.
Amma cikin izinin Allah 'yan uwa an samu dakewa wurin zama addu'o'i.
La ilaha.
Daga nan ne ma aka ƙara nazzama addu'o'i, ya zama duk lokuta da daman 'yan uwa an san su da addu'a, da akwai rana addu'a, amma banda wannan aka mai duk ranaku, duk rana da daddare wata rana ce, wata rana ce wacce da rana za ka je kai wani abin ka, amma dare za a zo a nazzama addu'a ga jagora, kuma an ga amfanin addu'o'in, ga su nan ma suna ta faffaruwa.
Gaskiya ne sosai kuwa. An ƙara ƙaimi sosai. Gaskiya ne sosai kuwa. Wannan haka yake.
To lokacin nan gaskiya an samu 'yan uwantakar juna. Koya ne ana zaune guri ɗaya a sha shayi tare, a yi dai a yi ta addu'o'i haka. Kuma wannan ya ƙara nuna mana kamar maganar da su suke cewa mu in an taɓa mu ne muke ƙara ƙaimi.
Gaskiya ne.
Cewa wannan taɓa mun da suke sun zata harka za ta tarwatse komai, 'yan uwa a ji tsoro, amma wannan ya ƙara nuna 'yan uwa za a haɗu guri ɗaya ko markas haka ko gurin da aka saba addu'a cikin nutsuwa da tsari, a zo a zauna a yi addu'ar ku, duk da cewa wasu suna zaton, amma mutanen gari suna zaton cewa za a bubbi 'yan uwa duk da haka, amma 'yan uwa cikin dakiya da wannan sun tsaya gaskiya an yi abin da ya kamata a wannan lokacin, kuma duk wani abu da ake ba a fasa ba.
Allah. Na'am. Ba a fasa ba.
Gaskiya 'yan uwa lokacin nan mutane sun dan akwai wani ba'ame da yake cewa shi akwai wani mutanen gari da yake cewa shi ya yi mamaki an je an taɓa jagora, lokacin ma ana zaton su sai kamar su a mutanen gari sun yi shahada suna to amma yake mamakin 'yan uwa kalle su dai kullum za a taru a yi addu'a a yi komai, su yana ganin mutane yake cewa wayannan wani irin mutane ne.
Wato mutanen ɗaya daga cikin mutanen gari sun yi shahada. Allahu A nitse.
Sai ake gaya mai to ai su duk wanda ya san abin da yake misali ya san inda ya dosa misali.
Wato shi wannan mutumin da ya yi tunanin cewa kai yan uwa wannan halin da a sanya su kila kowa zai kama gaban shi ne kawai.
Gaskiya su ma ai kamar gwamnatin abin da ta zato in ta tarwatsa in ta taɓa malam kawai harka za ta tarwatsa.
Shikenan kawai. Dama har kullum duk lokacin da suke ƙoƙarin ganin bayan harkar nan sai ga kuma cikin iko na Allah abubuwa sun daɗa kankama, abun ma da kila da ba a kai ko marhalan da ba a kai ba sai ga yanzu an kai wannan wajen.
Gaskiya ne, kuma tasiri misali kamar wanda ya ga waƙi'ar shi ma ya ɗan ƙara samun kamar experience kuma da dakewa, misali inda mutum yana yin ɗan lafiloli to zai ɗan daɗa akan yanda ya ga abubuwa.
Na'am. Experience a kai. Allahu akbar.
To wannan abubuwa daman waƙi'a ita daman akwai jarabawa ce, amma kuma ana ƙara koyar wani abu daga
To dama to gafata malam, dama ko da a makaranta ne kaga ama mutum jarabawa, to ai fatan da ake shi ne zamto an samu promotion, an samu ci gaba. Kaga dama ita jarabawa in ayi ta ai akwai abubuwan da suke biyowa baya na result din ko sakamakon jarabawa din.
Gaskiya ne, a lokacin nan gaskiya 'yan uwa alhamdulillah an samu 'yan uwantakar junan nan, an ƙara samun 'yan uwantaka. Ɗan uwa zai ji daɗi ya ji shi a cikin 'yan uwa, ya fi samun nutsuwa fiye da yanda yake a waje ko cikin gidansa.
Na'am.
A lokacin kuma bayan wannan marasa lafiyan duk da wannan abubuwan yasa wasu sun samu rauni a ƙafa ko a hannu, amma aka wasu za a gan sun shigo an yi addu'ar da su, amma ba sa samun nutsuwar su zauna a gida, sun fi samun nutsuwar su zo cikin 'yan uwa ai komai da su.
Subhanallah. Allah. Su kaɗai. Gaskiya gaskiya.
Gaskiya ne lokacin nan. Sannan kuma bayan nan a lokacin a ringa muzaharori haka na Free Zakzaky haka.
Kuma a lokacin yan uwa dai duk suna cikin ɗarɗar na cewa dai har yanzu dai su wato azzalumai ɗin da masu ƙoƙarin ganin bayan harkar nan har yanzu dai ba su haƙura ba. Ta dama tunaninsu bayan sun kau da malam to su bi yan uwa ɗaiɗaiku su ma ya zamto duk wasu wanda ake tunanin suna tasiri ko kuma ake tunanin yan uwa suna ci gaba da abubuwa ya zamto an tsangwame su, an takura musu har su gaji kenan, ko tunanin su masu ƙoƙarin ganin bayan harka ɗin ya zamto sun watsa yan uwa ɗin.
Eh, gaskiya ne da wannan abubuwan da wannan tunanin da ake da shi, amma duk da haka 'yan uwa ko da kiran muzahara za a yi za ga mutum da ɗansa da matarsa duk gidansa sun fito akan cewa sun fito an sallama, kuma ba a fasa abin da ake ba.
An fito. An sallama. Gaskiya.
Dama su a zaton su misali za su tarwatsa komai ne, komai ɗan uwa an nuna ɗan uwa ya ce ba ɗan uwa. To a lokacin gaskiya 'yan uwa an samu tajriba sosai, an tsaya an dake, an samu nutsuwa, ba kamar wasu da in aka ga ba jagoransu a ciki ba, amma kamar jagoran yana ciki haka ake yi.
Ya ce ba ɗan. Shi kenan.
Yanda dai komai cikin lizami da tsari haka 'yan uwa suka koma a wannan lokacin. In ka ga ɗan uwa in ba tare addu'a, karatun Alkur'ani ko komai dai yanda dai ya fi na dama haka aka samu wannan abubuwan gaskiya.
Gaskiya ne. Na'am. An ƙara dakewa da ƙaimi.
Gaskiya ne, gaskiya sosai.
To wato a lokacin gafarta malam, idan muka duba za mu ga cewa 'yan uwa sun fuskanci jarabawoyi daban-daban, musamman kamar yadda na yi bayani cewa babban jarabawa ma shine rashin su malam ɗin a cikinmu. Amma cikin ikon Allah ɗin sai zamto su 'yan uwa sun dake Sun kuma jure, sun tafi a haka, ana ta abubuwa duk da izgili da abubuwa da ake ta fama da shi da tsangwama ɗin, tunda bayan haka kaga ai wasu abubuwan sun biyo baya na waƙoƙi, tunda kamar yadda kuka yi bayani cewa 'yan uwa sun ci gaba da gabatar da muzaharori cewa sai dai a saki jagora, sai dai a yi kaza da abin da ya kama da haka. To gashi halin da ake ciki. To za mu so ya zamto an daɗa fito ma da masu kallon mu fili abubuwa ɗin, tunda kamar yadda ku kun ga waƙiya ɗin a idon ku, kun ga irin sallama wanda 'yan uwa su yi, wanda a zaton su mutane ta iya ya zamto daga nan 'yan uwa sun dare sun bar malam. To ya za ku kwatanta mana irin jarumtaka da kuma sadaukarwa da su 'yan uwa su nuna a wannan lokacin, a lokacin waƙiya da kuma bayan ma waƙiya ɗin?
To gaskiya kamar sadaukantaka da 'yan uwa suka nuna, gaskiya in za a kwana a tashi ba zai faɗi ba, saboda daidai sacrifice akan jagora 'yan uwa sun nuna, Tabbas sun ba da jini da lokaci akan jagora, saboda majoratin 'yan uwa akwai waɗanda ma ba waƙiya ba ta ritsa da su ba, amma sun ji labarin ne yanzu ana ta waƙiya da daddare a Gyalle su, haka suka ringa shigowa cikin tsakiyar dare.
Sun nuna. Ana can ana waƙiya.
Akwai wasu waɗanda muka yi makaranta da su haka, da akwai wani Ibrahim Ulama ɗan Funtuwa ne, akwai wani Salawuddin, duk dai gasu nan. To su ma sai dare suka shiga lokacin ana waƙiya, aka shigar da su ta lunguna lunguna su ma a wannan lokacin bayan da safe.
Hadafin su kawai su kai ga ba jagora kariya.
Hadafin 'yan uwa Kawai su je su ba jagora. Haka su Malam Tura haka lokacin suna Kano suka samu labari har an tada muzara a Kano, suka ji cewa su fa da daddaren nan gaskiya su ransu bai ba su su zauna a nan, haka suka hau mota cikin dare, su ma haka suka isa Gyalle su ana waƙiya.
Gaskiya sai sun
To yan uwan aka duba irin wannan maganganun, gaskiya an za a kwana a wannan irin sallamawar yan uwa da kuma soyayyar yan uwa a lokacin, za a harbi mutum haka dan uwa zai tafi ya je ya zo ya ɗauko shi haka da jini, ko da shi ma za a harbe shi amma zai yi ƙoƙarin ya ɗauko ɗan uwa ya ba shi kariya, ko da za a iya ɗan tallafarsa a ba shi space h, ko da sun harbe shi a gurin da bai kamata ba.
Za a harbe
Gaskiya irin wannan maganar gaskiya tana da yawa irin wannan abu, ba ma mu ba, akwai ba'aman da akwai mutanen garin da mutumin garin da a Zaria yake faɗar irin wannan, yake cewa shi bai taɓa ganin mutane irin yan uwa ba. Yana ganin matashi kamar matashi, an san matashi da gwalli da san duniya misali.
A daidai wannan lokacin yana
amma yake ganin matashi ya sallama kawai ana harbin dan uwansa ana kashe shi, amma haka zai ƙara yin ya tafi gurin da za a kashe shi. Yace gaskiya wannan abun, in dai wannan abun ba gaskiya wani mutum ba zai je ya ba da ransa ba, saboda rayuwar matashi lokacin, kamar rayuwar matashi an san matashi shi kawai yake son To amma yayi mamakin cewa to matashi, amma kallon matasan su, mutum ya tara gashi gagayin, amma haka zai doshi gurin mutuwar ya je ya mutu.
Lokacin yana jin ya abun nan. Gaskiya ne. La
Abin ya bashi mamaki. Kuma duba wani gurin ya ga wasu sun ware su, ba abin da suke in ba salloli ba cikin daren da addu'o'i, shi ma wannan abin ya daki zuciyarsa a lokacin. To aka canza mai tunani. Wannan waƙiya ta canza mutane da dama tunani. Duk da jahiliya ta so, gwamnati ta so ta juya wa mutane fikira a wannan lokacin, amma alhamdulillah yan mutanen gari sun tabbatar da cewa yan uwa
Tunda sun ta kirkiran abun nan jita-jita, farfaganda domin a yada akan yan uwa, a ce ai su kaza ne ma, su kaza ne, su abin. To wannan kaga, amma duk da haka cikin ikon Allah da yake ita gaskiya sunanta gaskiya, za ga abubuwa din sun ta bayyana wa mutanen gari.
Gaskiya ne. Abin da zai ba da mamaki shine jahiliyar da wajen bayan wajejen asuba gari ya dan fara sha haka.
Su sojojin.
Akwai wani sojoji, akwai wani gida da suka kunna wuta da zumma za su ɗauke yan uwa hankali ko su sa yan uwa ne suka kunna wutar. Yan uwa ana wannan harbin, amma suna ƙoƙarin su kashe wa gidan ba ma gidan dan uwa ba ne, bare a ce gidan wani ne suke so su kona mai again.
Subhanallah.
Amma haka yan uwa bayan ana harbin nan kuma suna kare dukiyar wani.
Mutumin gari. Allah akbar.
Ana harbi kuma suna ƙoƙarin kare dukiyar wani. To wannan waƙiya da yawa gaskiya ta canza wa mutane tunani, musamman mutanen garin da suka so su haɗa rigimar. Alhamdulillah, gaskiya mutane kuma sun gane zalunci ne an yi shi kaɗa'an ba tare da wannan ba.
Na'am. To insha Allahu akwai Malam Sidi Munir a tare da mu. Na'am, salamu alaikum gafarta malam.
Wa alaikum salam alaga wasa.
To alhamdulillah, to
Ban san shin sahiya ko kuma iki.
Allah sarki. Eh, Allah sarki, to barka da warhaka, ya juyayin mu kuma?
Sannan su.
Na'am.
Alhamdulillah.
To masha Allah. To gafarta malam, Da yake muna tattaunawa dangane da wato cikan waƙiya shekara 5 kenan da kuma abubuwa da suka faru. Don sha Allahu za mu so ya zamto an ɗan yi mana bayani ko an ɗan yi ma masu kallon mu bayani baki ɗaya dangane da yanayin abubuwan da suka faru ɗin, da kama daga tsare 'yan uwa a gidan yari da abin da ya yi kama da haka, da kuma irin tsangwama da jarabawai da 'yan uwa su fuskanta, da kuma irin sadaukarwar da su nuna ga jagora.
Na'am.
Musamman ma bayan abin da ya shafi, ma'ana bayan waƙiya kenan.
Eh, okay. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi
ta'ala. To, ina yi ma masu saurare barka da warhaka, sannan kuma kamar da aka ambata, shekaru 5 da ita waƙiya Zaria.
Na'am.
Kusan ana iya har yanzu kusan ana cikin waƙiya ɗin. Kura bai hito ba.
Lallai kam.
Yana ga hannun su azzaluman mahukunta. Kuma wani abu da zan ɗan so ya ambata.
Na'am.
Ita waƙiyar Zaria ta bar wasu abubuwa a zukatanmu.
Gaskiya.
Inda ya zamanto cewa ko da yaushe muka tuna waɗannan abubuwa ɗin, to ba za mu taɓa manta. Dama abin da ya kamata azzalumai su sani.
Na'am.
Ta haka ake gina tarihi.
Gaskiya ne.
Daɗa tarihin nan sawa'un ko ya zama na ƙwarai ko kuma ya zama mummuna.
Wannan haka yake.
To gaskiyar magana, da irin kisan kiyashi da suka yi ma 'yan uwa almajiran malam har ma tare da 'ya'yan su malam.
Na'am.
To wani abu na wanda ba mu manta a daidai wannan lokaci, lalle waƙiya ɗin mun kuka kusa a gaskiya a rayuwata ni ban taɓa wani abu da ya same ni wanda ya zamanto na yi kuka dare da rana a kai ne kamar irin waɗannan abubuwa da suka faru, musamman lokaci bayan lokaci da yake ba a ƙare waƙiya ba, sai wani abu ya faru.
Gaskiya ne.
Daidai da cikin shi waƙiya ɗin lokacin da ana a Zaria, musamman wannan dare da aka yi na daren Disamba, wannan hari da suka kai.
Na'am.
An jarabci da nesa da kusa, tun da munan daga Sokoto muke, amma sai sanyin ya zan iri guda.
Gaskiya ne.
Muna magana da su Malam Kasim suna can, sai suka ce ana tsananin sanyi. Kuma mu ma da yake mun hito muzaharar dare a nan, mu ma sai zamanto ana tsananin sanyi.
Na'am. Na'am.
To mutaba'ar da muka yi na waƙiya ɗin har wayuwar sahiya, mutum yana magana da ɗan uwa, sai ya ji cewa ɗan uwa, akwai ɗan wanda kai tsaye ma ya kwanta an harbe shi.
Gaskiya ne.
Yanzu anytime kila ta iya yiwuwa mu bar ji ne. Da yake wanda ma ba can yake ba, to hankali ne bai kwanci kwata-kwata.
Gaskiya.
To akwai kuma ɗan wanda muna magana da shi ya gaya mana cewa yanzu ɗin ga abin da yake kallo, don mun je ai shi ya ce Malam Turi na aka harba.
Allahu Akbar.
To ire-iren waɗannan sun ta san mana hankali, sai mutum ya ji bai ga amfanin rayuwa ta ba a daidai wannan lokaci Musamman ma da yake akwai rediyoyin Turan yammacin duniya, kafafen watsa labarai, waɗanda su ma 'yan mutum ya ɗan kan kunne ne gare su ba daɗi zai ji ba.
Sosai kuwa.
A lokacin sun ma iya ambata ta mai ɗakin su, su Malama Zina, to an yi kisa gare ta. Ban manta BBC ta kawo wannan rahoto da rana.
Na'am.
Wanda ya zama cewa duk dai sai zama al'amura su ƙara dagule mutum. To dama daga cikin abubuwan da dai na so in ambata game da wannan, cikin ikon Allah, abubuwan da duk sun ka yi daidai wannan lokaci ɗin su azzalumai, tarihi yanzu ya naɗa lokacin da muka je ga malam da aka yi waƙe a Sokoto bayan ma hitowar mu shekaru 6 da wani abu, sai ce akwai hikimar Ubangiji a wajen daɗewa ita waƙe a Wato kamar 'yan uwan Sokoto sun shekara 6 har da wani abu.
Na'am. Gaskiya ne.
Ya ce don mafi yawa da waƙe in ta yi tsawo tana hidda wasu natijoji waɗanda mutum zai gane yin tsawon nata akwai fa'idar da aka samu.
Gaskiya ne.
To zai amfani da wata dama ya ce shi ma wannan waƙiya da yanzu ta ɗauki shekara 5 mun ga abubuwa, don kaga daga baya ma bayan an yi waɗannan abubuwan da aka yi shekara 2 da ɗan wani abu, mu kuma Sokoto sai ga muka samu tamu jaraba, Malam Kasim ya je Abuja, sai aka harbe shi.
Gaskiya ne.
Sai abin ya sake dawo mana kuma aka yi famin wani ciwo cikin wani kuma a To ban mance waɗannan abubuwa waɗanda ana ta cin karo da su duk tsawon shekara 5, yanzu ma ba a ƙare ba, don yanzu nan Cikin irin matakan da su jahiliya suka ɗauka, musamman na anti-protest da suke yi na muzaharura, yanzu nan muzahara a Abuja sai ku wasu lokuta akan ɗauko sai zama ana muzahara kuma akwai tim ɗin da ke zagaya, shi an sa shi kawai shi hana yin moci akan cewa neman 'yancin jagora.
Gaskiya ne.
Zamanto wasu lokuta ba za a ƙare lahiya lau ba, ko kuma ma a ƙarasa da kame-kame, ko kuma ya zamanto kisa ya biyo baya. Har ma a garuruwanmu, don yanzu haka Sokoto ba za mu fara mu yi minti 30 muna muzahara, akwai 'yan sandan da an ajiye su a aikin su kawai, da an ce har an ce ga 'yan Shi'a sun hau titi, to za su hito. To kuma lokaci guda cikin ikon Allah, abin da muka ta cewa ga 'yan uwana so ya zamanto general akan shekaru 5 ɗin nan da suka cika. Kuma jagora yana ga hannu. To 'yan uwa mu fahimci cewa fa ba yanda za a yi ya zamanto mun miƙe ƙafa ko mun yi kwana mai daɗi ko kuma wani abu na rayuwa mu iya jin daɗi ne a lokacin da duk muka ji cewa malam na ga hannun jahiliya. Saboda haka ni damuwa ta ma a shekara 5 da aka yi, da muka zo taron shekara 5, na faɗi a wajen taron cewa na so a ce haɗuwanmu ita ke ƙarfafa mu gaba ɗaya, a ce mun tunkari al'amarin da aka gaba gare mu, don kamar mun bar wani aiki wanda ya kamata a ce mun dunkule mun yi shi. Duk yadda za a yi in muka kashe kanmu ba mu iya yin aikin nan da ya kamata. Kuma a daidai wanga lokaci wata dama ta muke da ita game da halin da ƙasa take ciki, kowa na sa baki ne na cewa babu tsaro a ƙasa, ga matsaloli zuwa matsaloli. Dama magana Allah ta'ala ta tabbata ta mummunan makirci to ba zai sauka ga kowa ba sai ga ahalin shi wannan makirci ɗin. To na so a ce in mu yi amfani da dama irin wannan da kowa yanzu yana sa baki. Yanayi ya kuranye ta inda kowa na iya fahimtar ba a yi daidai ba. To in muka haɗe da jikinmu da muka saba, ya zamanto mun tunkari jahiliya da sunan neman 'yancin jagora. To waɗanda da suka ƙi sa baki da waɗanda kuma da suke sa baki da sunan ƙara ingiza jahiliya game da mu. To yanzu duk su kansu ta wata hanya ko ta wata hanya wani abu ya same su a cikin ƙasa na rashin tsaro, wanda yanzu mun yi musharaka da su. Da da suka ga an je gidan Sheikh El-Zakzaky an yi harbi garai da kuma 'yan uwa, sai suna ganin mu ɗai na abin ya shawa. Ba su san cewa kamar an ɓalle security ɗin kowa a ƙasar ba. To yanzu suka tabbatar da haka nan bayan an shekaru 5 ana tahiya.
Lallai kam.
Sun tabbatar da wannan ɗan zaman lahiyar da suka gani a Najeriya, to wannan attack da aka kai a gidan jagora to ya jawo zai zama ya jiwa ta in ta yi sama komi nisan da ta yi sai ta dawo. To yanzu ta dawo ma ƙasar gaba ɗaya. Kowa yadda da babu tsaro. To ya kamata mu kuma mu hito gadan-gadan ya zama muna neman 'yancin jagora. Kada ya zama to cakila misali an yi ba wani ɗan uwa, kuma har yanzu bazan malam ce muke rawa, duk wanda a cikin harka matsayin yana jin malam jagora ne na, to akwai hakki gare shi na ya zaman coca mun game jiki a wuri guda mun tunkari moci wanda zai tasiri. Kuma gaskiyar magana, duk inda muka yi moci a jihohinmu ba zai tasiri bisa ga Abuja ba. Saboda wuri na wanda yanka taɓa hancin jahiliya nan da nan idon ta ruwa.
Lallai kam.
To saboda haka ya kamata nasihar da dai ma 'yan uwa generally, waƙiya ba ta ƙare ba, malam yana ga hannun jahiliya, kuma ana zuwa kotu ana rena mana wayo.
Sosai kuwa.
Ana gwada mana kawan ma ba wata fija ƙasa tamu.
Gaskiya.
Wasu don wanda da ya kalli kotun da ta gabata zai fahimci cewa babu wani hujja da suke da ita na kai malam.
Wannan haka yake.
Maganar da malam ta yi dama maganar bayan Allah ya ce dama ba shari'a ta ba, rubbish ta and nonsense aka yi.
Gaskiya ne.
Kuma sai muka ga haka nan a aikace a shaidannin da aka gabatar ba su da abin da za su cewa.
Gaskiya.
To malami mai irin waɗannan magoya baya waɗanda suka dafa mai, to irin yadda muke tahiyar hanwainiya da mocinmu a yanzu. Muna moci lalle a garuruwa, amma haɗa jikinmu nationally mu yi moci to zai haifar da wata natija da gaugawa.
Sosai.
Ya kamata 'yan uwa mu yi haƙuri, duk abin da muka je haɗuwar mu ita ce ƙarfinmu, rarraban mu kuma ita ce raunin mu.
Wannan haka.
To lalle ya kamata ya zama cewa mun tunkari abin da ya kamata, don wanga aiki in ba mu yi shi ba wani bai yi mana shi.
Gaskiya.
Tunda mun ga inda 100 aka kashe, Amma ka ji da duk ƙasa ta yi ta magana, mutanen Borno da ake kisa manoma. Amma ai waɗanda aka kashe Zaria tun shekara 5, ai mu Lisahin da muka yi mutum 1000 da wani abu.
Sun ninninka haka. Sosai kuwa.
Eh, sun lillinka, amma mu ƙasa bata motsa an kai ta surutai akan irin wannan, saboda an yi muna henti na wata aƙida. Alhali kuma ko shanu an ka kashe shanu 1000 a Najeriya, ba irin kisa normal wanda an ka saba yi musu ba. To za ka ga an yi magana, amma namu sai aka bar mu da shi. To ya kamata ko tun da an bar mu da shi, mu gwada namu na mu ma mu bi haƙƙin mu, zai zama dole in ƙasa sun sa baki. Saboda haka lalle mu zuwa ki Zare tana nan a cikin zukatanmu, da ita muke kwana, da ita muke tashi, kuma ba za mu bar duk abin da ya kamata mu yi sai mun ga Allah ya farlanta san mana da jagoran mu wanda shine sanyin idanu.
Insha Allah. Insha Allah.
Eh.
Na'am. To gafata malam, muna godiya sosai da wannan bayani da aka yi wa 'yan uwa, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya.
Insha Allah.
To gafata malam, za mu so dangane da yake kamar yadda abubuwan su faru, wasu da dama daga cikin mutanen gari an kawo musu abin ne a baibai. Ma'ana yadda waƙiyar ta faru, hakikanin al'amarin waƙiya ɗin da yadda abubuwa su faru ba haka nusashe da al'umma ba. Saboda haka za mu so ya zamto an ƙara ma mutane, musamman mutanen gari, dangane da yanayin yadda waƙiyan ta faru da kuma hadafin su masu afkar da waƙiya ɗin.
Na'am. A taƙaice ita wannan waƙe, alhamdulillahi, na ga 'yan uwa ma sun yi ƙoƙari, 'yan ɓangaren marubuta sun yi littafi. Kwanan baya ma akwai wani mutum da ya buƙaci sanin wani abu. To Allah ya sa ina da kwafi guda, littafin da suka ambata, Kisan Kiyashi. Wanda duk abubuwa har waɗanda mutum bai iya tunani an kawo daga ciki. In mutum ya aza hannu ne a wannan littafi zai gani. Musamman ma dai abin ban tausayi, mata waɗanda suke da ciki, waɗanda ya zamanto an yi kisa gare su a dai don rashin imani na ƙarshe, wanda a Najeriya ba mu taɓa ganin kwarar gwamnatin da ake cewa farar hula zaɓaɓɓa ta yi irin wannan aika-aika ba ga kowace irin ƙungiya ko ƙabila a Najeriya.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Mace da ciki ta haihu, an harbe ta kuma an harbe abin da ta haihuwa a waƙiyar Zaria. Duk in mutum ji wannan littafi da nake cewa zai ga irin waɗannan. Sannan akwai 'yan uwa waɗanda abin ban tausayi, yanzu munan wajen ɓangaren namu muna da waɗanda su kamar ana ita abin da bature ka ce victim, su an yi abin ga jikinsu. Yanzu misali irin Mahadi, muna da ɗaya daga cikin ɗanɗan shahidi na a gwaran Shahid Kasu. To shi wannan yaron, in mutum ya ji yanda ya sha, so da yawa ma mun kai shi wuri-wuri, kamar irin duk ina ana jajin ita waƙi a ɗin na cika shekara 1, 2, 3, duk yayi jawabai. Lokacin da aka ɗan uwa ya tashi daga nan Sokoto ya tafi ta hanyar waya, shi ɗan uwan in mutum ya ji zai sha mamakin Allah dai shi ke da mutuwa da rayuwa.
Wannan haka yake.
Da ba da haka nan ba.
Sosai.
To da mutum zai yi mamakin wanda ya har ya hito wurin.
Subhanallah.
Saboda ni saboda yana cikin waɗanda ba a yi kisa gare su ba, amma ya galabaita sai shige cikin gawawwaki nan gidan Harisawa.
La ilaha La ilaha illallah.
Nan gidan Malam. To shiga ta cikin gawawwakin kuma sai ga sojojin, ya ce har sun zo sun fara sa bullet, sai babban su ya ce ai ba sai an sa bullet, ana ta kisan duk wanda bai da mutuwa ba. Ya ce su dakata. Ya je ɗauko galam ɗin hetur kuma ya zuba ma mutane. To shi suna cikin waɗanda aka zuba ma, don ko da aka zo aka ɗauko shi da aka zo Sokoto na asibiti da shi, duk muka je gaba ɗan ido na ɗaya nake gani. Amma tun daga saman kai ne duk wuta ta ci shi, ya zan kamar gawayi.
Duk ya ƙone. La ilaha illallah.
Na san gaskiya an yi jinya ce ta inda zan sai da ma muka gane kawai Sokoton ba za su iya ba, aka tsallaka nan Nijar.
Subhanallah.
Asibitin Galmi, da yake suna da wata asibiti ta fadodi ta Kiristoci haka. To can aka yi da jinya ta. To yanzu magana gada nika ina ganin yanzu wata ne 2 da aure, har ya aure.
Allah sarki.
Amma haka nan da canyayen jikin hannuwa masu sun ƙone duk kwaroci ne.
Allahu akbar.
To akwai ire-iren, akwai ita ɗaya daga cikin ita ma daga Gwaran tana, na'am.
Ga Malam Mahadi kuma. Na'am, ga Malam Mahadi shi ma kaga yana daga cikin wanda hotunan su an ta fitar da hotunan sun ƙone sosai, Amma da yake dai al'amari na Allah, idan lokaci bai ba haka yana nan a raye.
Eh, haka ne, shi nake magana a yi Mahadi.
Na'am.
Eh, akwai sista ita ma daga nan wajejenmu, ita ma tana karatu Zaria na.
Na'am.
To ita har yanzu magana gada nika ita, gaskiyar magana waɗannan raununuka yanzu haka ana batun yi mata aiki na kusan miliyan 1 a ƙafa. Bancin ma wai yanzu an samu ta tashi tana taka da crutches. Amma sun riga dai ta zama gurguwa. To akwai har yanzu sauran aikin da ya rage. Ita ma nan Husainiya take, suka riske ta su sojojin.
Na'am.
Ya zamanto sun yi musu azaba sosai, don in tana bayar da bayanan abubuwan da aka mata, wasu abubuwa ma ba buƙata a yi bayani. Ya saba ma hankali, rashin imani zahira. Saboda su sojojin sun zo da makamai waɗanda ba a saba amfani da su ga 'yan ƙasa ba. Amma a daidai wannan lokaci duk sun yi amfani da su ga 'yan uwa. Kuma irin wannan koda kotuna to suna da kamar cikakkar dama, saboda su abin ya faru gare su.
Na'am.
To su kamar su ga lauyoyi ma ire-iren waɗannan su kamar shaida na ga cewa gwamnatin Buhari ta yi mana zalunci na kin karawa wanda ba a taba gani ba ga wani ɗan adam a Najeriya.
Sosai ku.
Eh, to lalle akwai ire-iren su waɗanda ya zamanto cewa sun sha da kyar. Da yake waƙe nan lokacin ban manta mun ta da mota guda daga ciki ga sannan har da Mahadi.
Na'am.
Na ya zama sun kai ɗoki. To cikin mawai sun yi ta dubaru kan nan su samu shiga Gyalle su da Husainiya. Amma shi na sai zama cikin ikon Allah aka karasa da wasu daga cikinsu, wasu kuma suka hito da irin munanan raununuka irin haka, waɗanda har yanzu ana fama ya zama ce an warkashe su. To suna nan gaskiya abin ya in ana ta tarihin ita wannan waƙiya ɗin, sai zaman coca duk lokacin da ka ji wani abu to sai ka ji ga wani, sai ka ga cewa kamar ma ashe na ɓangaren da ka ji ashe kai baka koje wani abu ba.
Gaskiya.
Akwai ɗiyan Malam Mutar wanda yake muna da Malam Mutar nan Sokoto, wanda ɗaya daga cikin Harisawa waɗanda tare da su Malam.
Na'am.
To akwai ɗiya ce Fidda, wadda ita da aka harbe ta harsashin makale a yi a kirjinta daidai zuciya, kuma yana zungurar zuciya.
Subhanallah.
An yi iya ƙoƙarin da aka yi nan asibitin koyarwa ta Sokoto, su da kansu suka bayan hoto da duk ƙoƙarin suka ce in suka cire shi akwai yiwuwa a samu matsala ga rayuwarta.
Subhanallah.
Don haka kawai dai zamanto cewa ana ba ta magani lokaci-lokaci, wato kamar bullet ɗin ya za abokin rayuwarta.
Subhanallah.
Kuma abin da ni mamaki da ɗan ƙoƙarin da aka yi na hita da wasu in kamar ciwo ya gagara, to ita ma an hita da ita a jamhuriya.
Na'am. Allah sarki.
Kuma the same ansa da likitocin teaching hospital nan Sokoto suka basuwa, hakanan ita ma ansa da suka basuwa ko can cewa lalle ya yi kusa ƙwarai da zuciyarta.
Subhanallah.
Akwai hatsarin ciratai, saboda hakan kawai su kansu a can jamhuriya magani suka ba ta dawo. Don haka yanzu da ta yi wani aiki overwork haka sai ta ji tashi ne a tare da ita.
Subhanallah.
Suna nan ya zama abokin rayuwa, ana nan tare da wannan bullet ɗin a cikin kirjinta.
La ilaha illallah.
To haka dai gaskiya ba mu taɓa manta da ita wannan gwamnatin ta Buhari da kuma irin aika-aikar da yi muna game da 'yan uwa da kuma ma jagoran harka baki ɗai.
Gaskiya. Na'am.
Wannan ya shiga tarihi hakika.
Gaskiya ne. To Malam Sidi Munir, muna godiya sosai, fatan mu Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma muna taya junanmu juyayi da ta'aziyya na zagayowar wannan lokaci. Fatan mu Allah ta'ala ya kwato mana jagoranmu, ya ba shi lafiya, ya ba shi kariya ta musamman. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah Malam Mustapha, insha Allah za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci da yake ana mun nuni cewa lokaci yayi da ya kamata mu bulla. Insha Allah idan mu dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallo, da fatan kuna bibiyan mu kuma kuna tare da mu a cikin wannan shiri na musamman da muke kawo muku dangane da tunawa da kisan kiyashi da aka yi a Zaria, wanda daidai wannan lokaci a wannan waƙiya take cika shekara 5. Insha Allah za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci. Idan mu dawo kuma za mu ɗora muku daga inda muka tsaya, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Sarki Allah ya wanda shi ya yo ummina, shi ya yo abba na kuma shi ya haska kan kirjina. Kullum nake yin waƙa balle ga Zakzaky gatana. Yau ma alamun ce mun a gare ka za ni kai kukana. Wayyo wayyo Allah, ba za mu daina yin kuka ba. In mun tuno zaluncin da aka yi wa Zakzaky gatana. Ya Rabbi sa yardar ka yau ma fa za ni leƙa nema. Ba dan yi sata ba ilahi dan su Fadima masuma. Ka sa dan biɗar yardar ka ya Rabbana nake komai ma. Jiyar da dukkanin al'umma saƙon da ke cikin waƙe na. Wayyo wayyo Allah, ba za mu daina yin kuka ba. In mun tuno zaluncin da aka yi wa Zakzaky gata na. Ya Rabbi ƙara salati gun ɗan Amina manzan tsira. Cikamakin annabta daga kan shi tofa ai ba saura. ‘Ya'yansa ne aka yanka a Karbala a ran Ashura. To irin wasiyar da ya yi a riƙe su ran hajin ban kwana. Wayyo wayyo Allah, ba za mu daina yin kuka ba. In mun tuno zaluncin da aka yi wa Zakzaky gatana. A cikin salatukan ya Allah ka sanya ahal baitin manzo. Tushen su Fadima Zahara da Imam Ali babban gwarzo. Ƙarshen su Mahadi hujja dawo da shuhada in ya zo. Ya Rabbi na roƙe ka kuɓutar da Zakzaky gatana. Wayyo wayyo Allah, ba za mu daina yin kuka ba. In mun tuno zaluncin da aka yi wa Zakzaky gatana. Salamun alaika Sharafuddini mujaddadi gatana. Yau gani ƙofa ta gidanka na iso na yau kukana. Yau shekara 4 babu kaɗan Sidi ba mu kallon juna. Yau na taho na yi famun mai an kama a wannan rana. Wayyo wayyo Allah, ba za mu daina yin kuka ba. In mun tuno zaluncin da aka yi wa Zakzaky gatana. Lallai ta'addanci ya yi yawa cikin ƙasa ta ne.
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci kuma cikin wannan shiri na musamman da muke kawo muku domin tunawa da kisan kiyashin Zaria. To kuma muna dai ƙara sanar da ku masu kallon mu cewa insha Allahu wannan shiri zai ci gaba da zuwa muku a har zuwa ranar Alhamis insha Allahu ta'ala. To kuma kamar yadda aka sani, muna tare da babban baƙonmu tare da mu a nan wanda ya ɗauko bayani dangane da abubuwan da suka faru bayan aukuwan waƙiya ɗin kenan na jarabawoyi da abin da ya kama da haka da 'yan uwa su fuskanta. To kuma sai ya zamto mun samu kiran su Sidi Munir muka katse ku. To insha Allahu Malam Mustapha Amin, za mu daɗa dawowa zuwa gare ku. Na wato dangane da bayanin da ku ɗauko kenan.
To, bismillahirrahmanirrahim. To maganar kamar sacrifice ɗin 'yan uwa. Gaskiya abu ne zan ƙara maimaitawa. Faɗarsa kamar ba lokaci da za a iya faɗar irin sadaukantakar da 'yan uwa da jajircewar da suka yi tun daga dare.
Wato jajircewa
Yanzu kowa duk wanda ya san ya je Gyallesu ko ya san sanyin da aka yi na wannan ranar, ya tabbatar da an yi sanyi wanda ni dai ban taɓa jin irinsa ba. Amma cikin sanyin nan 'yan uwa haka suka jure, babu shiga wani ɗaki ko me, suna gurin dai a zaune, ba abin da kake ji sai kabbar
Kamar yadda kuke faɗa ma, wasu da dama kuma ga sanyi amma mutum na jin bacci, wani a waje ga sanyin amma kuma abin nan.
Amma kawai shi ta
Ga yunwa, an yi awa da awanni malam ba a ci abinci ba, ana fama da wannan yanayi din.
Amma duk da haka 'yan uwa ba wai ta wai tasu take ba, su karkar a kai ga jagora suke.
Wannan kurewan sadaukarwa.
Kowa in ka kalle shi a gurin yana jin sanyi dan sanyi, tunda jiki ne da mutum kamar mutane, yana jin sanyi ga baccin, amma mutum Kawai ta yaya zai tsaya ya ba da gudunmawarsa wanda dai jahiliyar nan ba za ta kai ga Said ba. Su man ka kalli ɓangaren gwamnatin, kamar sojojin, riguna ne da su irin na sanyin nan da hulunan sanyi, daman sun shirya abin nasu.
Su da ke an shirya abin dama, an shirya musu komai.
Kuma canji ake, canji suke yi. Mu kuwa waɗanda dai suke na daren nan sai waɗanda suke ƙara zuwa, amma dai su ɗin nan dai su ne. Su ma canza lokaci ake, in waɗannan suka sai a ɗebe su a kawo waɗannan. Don haka gaskiya maganar sacrifice gaskiya ba za ta sadaukar.
Sadaukarwa.
Har ina gaya muku cewa wani gida haka suka kunna gidan wuta haka da safe. Amma yan uwa, duba da tsarin su sai tafi zawulla na kar a shiga haƙƙin jama'a, duk da ba mu muka kunna wutar ba, su suka kunna wutar, amma yanda su sai suke zaune da mutanen unguwa lafiya cewa kar a a bari a barnata dukiyar wani ko wani makamancin wannan.
Wannan haka Kar a bari a kai ga cin mutuncin al'umma ko dukiyoyinsu.
Amma a hakan ake ƙoƙarin kashe wutar, suna harbi amma ana ƙoƙarin kashe wutar wani gida da suka kunna. Shi ma kunna wutar sun kunna ne saboda makircin su.
Sosai kuwa.
To amma duk da haka yan uwa, banda wannan harbi da suke karɓa, kuma suna ƙoƙarin kashe su kare dukiyar wani bawan Allah.
Wutan.
Wannan shi ma babban wani tarbiyya ce da
Ga shaguna kuma da a ce wasu dukiyan al'umma duk sun sanya wuta din, kamar yadda ku faɗa, ta iya da sisa ce domin ya zamto sun jingina abin da yan uwa, ko kuma su sa tsanan yan uwa a zukatan mutanen gari, tunda su ce to su da suna zaune lafiya, mutane an jawo musu, yanzu gashi an musu asaran dukiya da abin da ya kama da haka, domin ya zamto sun haifar da wannan kiyayya din.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan shagunan za ta iya yiwa sun yi ne don wannan abin nasu, don ba abin da ba za su iya ba. Daman farko sun so su raba mu da al'umma, kuma al'umma sun fahimci suwaye yan uwa misali, tunda su sai suna shekarun su nawa unguwar nan ana zaune lafiya, ba a taɓa jin an yi wani karewa. Unguwar tana daga cikin unguwa wacce in mutum yana son ya samu nutsuwa da kayansa da wani abu, saboda yan uwa suna wannan ɗin unguwar sosai.
Wanda da can baya kuma kafin zuwan su malam ɗin, anguwan ba haka take ba.
Unguwar ba haka take ba, yan daba ne suke da wasan dabanci da me, amma zuwan su sai ya zauna da wayannan yan daban ya yi musu magana cewa zaman duniya ba haka, ya gaya musu me rayuwarsu, me ya kamata su yi, kuma suka karɓi wannan abun, aka daina wannan faɗan. Unguwar ta zama unguwa ce ko da ana wani irin hayaniya a wannan, in ka shigo Gyalle su zaka samu nutsuwar cewa lallai Ka tabbatar wani ne adalci ne a wannan unguwa, ko da mutum ba dan uwa bane zai wanda yake Gyalle su zai ga cewa kamar waɗanda ba musulmai ba, kamar irin Kiristocin Gyalle su, in su sai za su fita, in su za su fita za ga suna cewa Allah ya kiyaye lafiya mai gida, girmamawa, Allah ya kai ku lafiya mai gida, haka suke cewa Said.
Takan zama mafaka. Allah ya dawo da ku lafiya.
To wannan me ya janyo wannan? Yana nuna cewa Said magajin manzan Allah ne, yadda manzan Allah ya zauna da Kiristoci a zamaninsa suka ringa shaidarsa.
Irin kyautatawan da yake musu. Ba tare da an cutar da su ba, a musu komai ba.
To haka sai da yake zauna da wayannan Kiristoci, in zai fita za su yi mai addu'a, Allah ya sai ka dawo mai gida.
Dawo da shi lafiya.
To kaga irin wannan, inda baya zaman lafiya da su, bayan da za a yi su ringa wannan abubuwan.
Gaskiya ne.
To gaskiya irin wannan abubuwan ya faru sosai da su.
To Malam Mustapha, duba ga su 'yan uwa din, lallai an fuskanci jarabawoyi iri-iri. Kaga ta iya wasu akwai matan shahidai, an harbi mazajensu, ga halin da suke ciki, ba su san yanayin da suke ciki ba, ga 'ya'ya kila an tafi an bar su, ga 'ya'ya, ga abin da ya kama da haka. To ya za ku misalta mana irin jarabawoyin da su waɗannan 'yan uwa su fuskanta bayan rashin su malam a cikinsu, na cewa ba a san yanayin halin da malam yake ciki ba, wanda da su malam sukan ba da kariya, sukan ba da kulawa na musamman, wasu abubuwan su sukan sanya masu ce aje a binciki ɓangare kaza, in akwai bukatan taimako a basu da abin da ya kama da haka. To ya za ku misalta mana irin jarabawoyi ko kuma halin da 'yan uwa su shiga sakamakon rashin su sai din a cikinsu?
To gaskiya hali an shiga hali, amma abin da zai ba wa mutane mamaki, kamar iyalan shaidai waɗanda suka rasa mazajensu, majoratinsu waɗansu sun ji cewa waɗanda suke tare da su sun rabu da su, amma majority in misali mu da muka ringa zuwa bayan su, tunda mun je Gyalle su da muka dawo, mun je gidansu, suna iya tambayan mu su ce me ya faru a Gyalle su, ko kaga wane, kaga wane, amma za ka ji wani abin da suka fi faɗa ya su Sayyid, cewa sun rabu da waɗannan waɗanda suke, amma su ma ta jagora suke, ya su Sayyid suke, ya halin da Sayyid suke ciki, ya kaza da kaza a wannan lokaci, duba da cewa su.
sun rabu hali suke
Su ma suna cikin wannan jarabawa ta raɗaɗin rashin mazaje da wannan, amma duba da cewa haka gaskiya sun fi ma karkata ga cewa ya halin jagora, saboda In yana cikin mu su ma sun san cewa gatansu shine Said ɗin.
Halin da jagora ke ciki. Gaskiya Sosai kuwa.
To duba da
Wannan wanda kuma hatta su al'umman gari sun lura da wannan, wanda ko irin halin da a shiga a ciki a yanzu na rikicewan wannan ƙasa tamu ta ɓangaren abin da ya shafi taɓarɓarewan tattalin arziki ko abin da ya shafi rashin tsaro. Daga halin da muke ciki yau ka ji an ce 'yan kidnapper sun zo ko an 'yan Boko Haram sun zo sun ɗibi 'yan makaranta ko sun yi kaza da sauransu, wanda da lokacin da su Malam Hafizahullah suke cikinmu, to za ka ga cewa duk wani makida da wani makirci da su waɗannan azzalumai ɗin su shirya, za ga su malam sun fito sun mu al'umma bayani filla-filla, wanda mun san wannan ba wai iya 'yan uwa ma ke amfana ba, hatta su kansu mutanen gari, tunda suna bibiyan abubuwa, suna bibiyan jawaban su malam da dama. Wasu abubuwan ko sun shirya su azzalumai ɗin, to idan su ji malam ya yi ma al'umma bayani, sukan dawo su haƙura da aiwatar da wannan, ko kuma su yi tunanin bari su canza wata hanya ɗin. To ya kuke tunanin cewa hatta su kansu al'umman gari halin da suke ciki, ya kuke tunanin da a ce su malam suna ciki, ta yadda da a can baya an dinga samun mafita ta ɓangaren su malam ɗin?
To kamar wani mutumin gari ya gaba dan uwa ba, abin da ya faɗa kenan da ya ji jawabin su sai da suka yi akan a Zamfara haka, yake cewa to wannan bawan Allah ɗin dole gwamnati ba za ta bar shi ba, domin yana warware duk wata kulla-kulla da suka haɗa.
Da su ƙulla.
Yake cewa wannan mutumin fa baya nan, bai san wannan abin zai yanzu ya yi magana tun baya, gashi duk abin da ya faɗa su yana tafiya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya.
Hangen nesa irin na bayin Allah.
Eh, yake cewa ina ga yanzu yana nan. Ya ce baya nan yanzu duk wannan abubuwan. Ya ce inda yana nan, mutum yana faɗa cewa inda su sai suna nan, wannan abun ba zai kai haka ba.
Za a samu mafita.
Saboda mafitar tuntuni ya faɗi mafitar, ya faɗi abubuwan da suke faruwa.
La ilaha
To kun ga ta bakin ku cewa mutanen gari ma sai mafita ne ga su, saboda ya magana da abubuwan Boko Haram da suka faffaru da wannan barayin shanu da duk komai, su sai sun tsaya sun yi bayani. Shi yasa duk abin da zai faru za a ga yan uwa cikin nutsuwa. Su daman sun san yan uwa zai faru, misali su sai sun yi bayani. Duk abin da irin wani abu zai faru, yan uwa za a ga same su cikin nutsuwa, daman su sun san abin da ake tafiya a kai. To wannan abubuwan duk da suke faruwa a Najeriya, ina ga da su sai suna nan gaskiya za a samu mafita, da suna cikin jama'a za a samu mafita. Saboda gashi mutumin gari wanda ba dan uwa ba ya faɗi wannan cewa da lallai wannan mutumin yana cikin mutane da za a samu mafitar wannan abin da yake faruwa. Yake cewa kuma dole gwamnati ba za ta bar wannan bawan Allah ba, tunda yana faɗar gaskiyar abubuwan da suka kukkulla. Kuma daman duk wanda ya kalli abubuwan da gwamnati tana faɗa da Said ne, ba wai tana faɗa da shi ne, tana faɗa da gaskiyar da yake faɗa. Kuma shi Said ba wai kan al'umma yake wa aiki, misali al'umma su Said uzurin su kullum suna miƙa shi cewa su yi wani aiki wanda zai gurin Allah, wanda ba za su zauna cewa su zuba wa wannan.
Mutum ya samu kanshi a daidai irin wannan hali a wannan ƙasa da kwata-kwata al'amarin al'umma din ya koma kwata-kwata an sauka akan hadafi, an sauka akan abubuwan da Allah Ta'ala ya halicci al'umma domin shi. To Malam Mustapha, muna godiya ta wannan ɓangare, da fatan Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Sai ɓangare guda za mu so ya zamto an dubo mana kuma yanayin yadda al'umma suke tausayawa yanzu haka ga 'yan uwa, wanda da a can baya mun ga farko-farkon waƙiya din, saboda an yaudari al'umma din, a nuna musu cewa 'yan shi'a ma ai 'yan kaza ne, 'yan tada hankali da waye da sauransu. Wasu da dama a lokacin sun dinga yin izgili da cin mutunci ga 'yan uwa cewa ga irin ga Burutai, ga waye ga waye da sauransu. Amma ya kuke ganin a daidai wannan lokaci yadda al'umma suke tausayawa? Duk da wancan lokacin wasu sun tausaya, to amma ya kuke tunani saboda halin da ake ciki a wannan yanayi din da kuma yanayin fahimta da al'umman gari su ƙara yi na cewa lallai su Sayyid Hafizahullah gata ne da Allah Ta'ala ya yi musu, ya mana baiwa baki ɗaya da su malam ɗin? To ya kuke tunanin yanzu yanayin tausayawan al'umma?
To yanzu gaskiya alhamdulillah, wasu abubuwan da gwamnati ta yi ya ƙara fitowa fili, ta nuna halin, ta nuna kama aikin da ta yi, cewa aikin da ta yi wa 'yan uwa aiki ne na sarrai, kuma daman can a shirye yake. Wannan ya ƙara ba al'umma dama sun ƙara gane jarabawar da sai suka sha da jarabawar da 'yan uwa suka sha. Misali yanzu kamar Wannan kwanakin baya, wannan zanga-zanga da aka ringa yi a kudu Ta SARS.
Na SARS.
To wannan abu ya fito da ƙuruƙurin zalunci da aka yi, wanda al'umma sun tausaya, waɗanda da can suke ganin yan uwa sun tabbatar da cewa yan uwa ba a yi musu adalci ba, kuma zaluntar su aka yi kaɗan, saboda waɗansu sun zo suna yin abubuwa cikin yadda yan uwa, an san yan uwa duk inda za su fita muzahara cikin tsari da lizami.
Akwai tsari, akwai nizami.
Yanzu bari mu ba da misali kamar tattaki da aka yi na bayan waƙiyar Zaria.
Zaria.
An yi tattaki, an ɗauko shi daga Kano, wanda jahiliya gwamnati ta ringa bin yan uwa tun daga gidan Seven Up, ta ringa harbi har kwanar, har wannan wajen ƙarfi, ana zubar da yan uwa, ana kwasar shaidai.
Subhanallah. Suna bibiyan 'yan uwa. La ilaha Subhanallah.
Wannan lokaci mutanen da suke ƙauyukan, ɓangaren ƙauyukan nan na hanyar Kano, an harbi yaransu da dama wanda suka fito gona da wannan mutanen sun an fuskanci yadda yan uwa ne ana harbin ka da tuta a hannunka, labbaika ya Hussein dai, kana sallamawa cewa kai ka sallama rayuwarka dan dan manzon Allah kaza da kuma amma tun daga nan mutane suna kallo ana harbin yan uwa, ana harbin yan uwa ba tare da ba abin da dan uwa yan uwa sun kalli dai hanyar tafiyar su ba su canza ba, ana ɗiba, in an harbi dan uwa, yan uwa su ɗauko shi, in jahiliya sun ƙara su haka haka suka ringa harbi, sun sharantar da mutane a lokacin ya fi mutum 20 da wani abu a lokacin.
Duk sun fahimci. Kana kabbara. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi Ba abin da yake hannunsu. Ba makami, ba komai a hannun 'yan uwa, sai carbi ana ta salati dai ana Subhanallah, subhanallah.
To mutane a lokacin gaskiya tunda daga nan, daga bayan waƙiya ba ƙara wata waƙiya ba sai wannan. To wannan hankalin mutane musamman a Kano ya ɗan jawo hankalin mutane, an gane cewa lallai waɗannan mutanen zalunci ne kaɗan.
Zaluncin ne zalla kawai.
Saboda wannan abun an saba yin sa dama.
Sannan kuma ita kanta gwamnatin dama wannan azzaluma ce, kuma hadafinta shine ta ga ta yi ƙoƙarin kawo ƙarshen harka ɗin da 'yan uwa ba tare da cewa 'yan uwa sun yi wani abu ba.
Gaskiya ne. To wannan abun ya ƙara nuna cewa abubuwan da suka yi ya ƙara fitowa fili. In da wancan sun ce a Zaria ne an tare musu hanya, to wannan tafiya ake cikin lizami.
Gaskiya.
Kuma ba ma su ce tare hanya ba, gefen hanya ake bi da motoci da suke zuwa suke komawa. Haka ana cikin tafiya cikin tsari da lizami suka zo suka fara wannan ta'addancin nasu. Kuma daman sun haifar da waƙi a Zaria ne domin dan a daina komai. To kuma suka ga cewa abin nan dai da aka saba yan uwa dai sun ci gaba da yi, duk da suna ganin dama in suka raba sai da da yan uwa haka to za a daina komai.
Har yanzu dai yana ci gaba. Na'am.
To wannan abu kisan da suka yi gaskiya ya ƙara fito da abun su ƙuru-ƙuru mutane, tun da kan hanya ne, hanyar Zaria Road kan hanya ne, babba hanya, kowa ya ga iya zaluncin da suka yi a nan. Sun kashe yarinya jaririya, ita ma sun fasa mata ƙwaƙwalwa, sun harbi mata, ba wanda ba su harba ba a gurin.
La ilaha.
To wannan gaskiya lokacin nan an tabbatar da irin ta'addancin da suka yi. Da akwai mutanen da suke cewa an kun ce can tare muku suka yi, to nan me suka yi muku?
An tare hanya, to nan fa?
Su daman sun saba yin wannan abin nasu tintini.
Gaskiya.
To kuma yanzu kun biyo su nan kuna harbin su tun daga wani guri, an yi tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ba a tsaya ba har sai lokacin sallah. Ba abin da ya tsaye da yan uwa a lokacin sai sallah.
Sai sallah.
Ana tafiya dai, abin da dai aka saba yi shi ake yi. To wannan abin ya ƙara fito da abubuwan su To duk abubuwa gaskiya dai da makamanta irin wannan abubuwa ya fito da cewa gwamnati kaɗa'an zalunci ta yi, kuma ta yi yaƙi sai da Hafizahullah ne domin yana faɗar gaskiya, yana faɗar wani ƙudurinsu da suke son su cimma, su sai misali sun siyar da Najeriya misali ga Turawa.
Fili. Sayar mana da ƙasa.
Sai yana fitowa ya faɗa wa al'umma wannan, dan ba iyayen uwa sai da yake magana ba.
Wannan haka yake.
In yana magana, yana magana ne da al'umma gabaki ɗaya.
Al'umma baki ɗaya.
Ba wai yana ware ce yan uwa ba, yana faɗa al'umma ta tsaya ta yi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. A haka ya sadaukar da lokacinsa, ‘ya'yansa har guda shida aka sharantar da su.
Allah.
Amma duk da haka sai abin nan da yake yi har yau kuma ba a canza ba.
Ana kai ba a canza ba.
Kuma har yanzu in aka je aka yi magana sosai, maganan nan dai ta daɗin nan har yanzu shi yake ƙara yi.
Allah akbar.
To wannan gaskiya ya ƙara nuna al'umma zaluncin da aka yi da makamanta waɗannan abubuwan makamanta. Wannan maganganun in za a kwana a tashi duk ba za su wannan ba.
Gaskiya ne. Na'am. To muna godiya sosai Malam Mustapha, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Lallai wannan yanayi da kuma hali da 'yan uwa su samu kansa ciki wani al'amari ne da yake ba ƙaramin jarabawa ba ce. Amma cikin ikon Allah dai da kuma ƙoƙarin nusashe da wanda 'yan uwa suke yi da kuma addu'o'i, wanda dama a har kullum waɗannan su ne babban jigo kayan aiki da ake iya kaiwa ga nasara. Haƙuri da kuma ƙoƙarin tausaya ma al'umma ɗin da kuma nusashe da ita da kuma addu'o'i, to wannan yana taimakawa sosan gaske. Wanda lallai al'umma ɗin a halin da muke ciki a wannan yanayi ɗin sun fara fahimta, ko da dama sun fahimci cewa lallai Ita wannan gwamnatin ba ta da wani hadafi face ta ga ta sayar da al'umma, ta sayar da wannan ƙasa a hannun maƙiyanmu. Tunda duk mutumin da yake yana matsayin shugaba wanda mai yi wa al'umma hidima ne, amma kuma abin mamaki zai zamto an zo an bashi wasu 'yan kuɗaɗe ƙalilan, wai har ya zamto ya sai da al'umma, wani daga waje ko shi a cikin gida ya zamto ya kashe ɗan ƙasa, ya kashe talakawa. To kaga wannan, kaga babu tunanin abin nan kuma tattare da su. Wannan kwangila kuma ba wai a bakinmu ba ne, hatta su wanda su ba da kwangila ɗin sun fito sun sarraha, sun bayyana cewa lalle mu muka ba da, mu muka ɗauki wannan nauyin, saboda haka kuma ga abubuwan da muka aukar da su, ga natijan da suka biyo baya da abin da ya kama da haka. Sai dai shi al'amarin addini wani abu ne da yake na Allah, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin cewa zai cika haskensa ko da kafirai da munafukai ba su so. To wannan haka yake.
Gaskiya.
Duk lokacin da ai ƙoƙarin ganin bayan wannan harka din, sai ga abubuwa kuma na ta ci gaba, al'umma na ta fahimta.
Gaskiya.
Duk lokacin da ai ƙoƙarin a ƙirƙiri wani sharri a lankafa shi ko a manna ma 'yan uwa, sai ga al'umma suna ta bi, suna bincike, suna gano cewa kuma a'a, lalle wannan sharri ne. Daga nan wani kan fahimta cewa kaga wannan sharri aka musu, lalle ba haka ne hadafinsu ba. Hadafinsu kishin ƙasa, hadafinsu ganin sun taimaki al'umma, hadafinsu ganin sun aikata abin da zai kai su ga samun yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Akan wannan abun suke, kuma akan wannan abu ake kashe su, ake ta ƙoƙarin ganin bayan su. Malam Mustapha, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. Na'am, to Malam Mustapha, insha Allah abu na ƙarshe da za mu so mu tambaye ku, musamman a matsayinka ko a matsayinmu na matasa, ya kuke gani kuma wane irin bayani za ku yi dangane da cewa wannan a daidai wannan hali wane irin gudunmawa ya kamata a ce shi matashi ya bayar a wannan addini domin ganin a wannan addini ya kai duk inda ake fatan ya kai? Wani irin wazifa ce da mas'uliya da aiki kuke ganin ya hau kan matashi kuma ya kamata a ce ya tsaye da su?
To, wannan magana sai sun shayinta cewa shi matashi an san shi a guri uku.
Na'am.
Misali, na farko, matashi an san shi gurin neman ilimi farko, saboda shi ilimi haske ne wanda zai haska ma duk inda kake tafiya.
Wannan haka yake.
Da ita rayuwa ga baki ɗayanta kamar za a ce tafiya ce.
Gaskiya.
To mutum rana tana amfani ne domin haska abu. Haka da
Kuma mutum kaga a tafiya kaga akwai dare akwai rana, wani wajen yana buƙatan haske, wani wajen bai buƙata, wani wajen ƙila in an haskaka mishi yakan ji daɗi sosai. To kaga a har kullum yana da buƙatan abubuwa, kayan aiki kenan a wannan tafiya ɗin.
Gaskiya ne. To kullum sai suna maganar cewa farko matashi abin da zai fara ɗauka cewa ilimi misali shi zai ringa haska mai me ya kamata mutum ya yi, ina ya kamata ya yi, kaza da kaza.
Gaskiya. Na'am.
Na biyu kuma shine tunani. Duk matashi an san shi da tunani wanda zai yi tunanin wanda cewa wanda ya ɗan manyanta misali kamar za a ce wani abubuwa sun ɗan yi mai yawa a ƙwaƙwalwarsa, amma shi matashi in dai tunani ne to an san Wato
Sun yi mai yawa. Tunani mai kyau da zai kawo ci gaba al'umma baki ɗaya.
ci gaba. Gaskiya ne. Yanzu majority mu kalli wasu matasa misali kamar a Iran ɗin nan waɗanda suke in mutum ya je wani ɗan program haka in ya ga matasan su yanda suke tsayawa suna yin wani abu su misali suna faɗaɗa tunaninsu gurin yin tunaninnika, yin abubuwa irin ɓangarori da dama.
Tsayin daka. Ɓangarori da dama.
Wannan abun zai baka. To matashi kuma an san shi gurin ibada.
Gaskiya.
To wannan abu guda uku da Sayyid kullum yake yin magana, misali majority ilimi misali. Sayyid yake cewa kullum mutum yana rayuwa ne aiki ilimi, aiki ilimi.
Ilimi.
To misali shi matashi dai a abu ukun nan aka san shi. Na farko ilimi. Dole Sayyid kullum suna cewa matashi ya tashi ya nemi ilimi domin shi ne zai mai da shi mutum.
Gaskiya.
Saboda duk wanda za a gani yanzu za a ga bambancin mai ilimi da mara ilimi.
Gaskiya.
Wata ruwaya ta ɗaya daga cikin a'imma yana cewa al'ilmu nuran, misali shi ilimi haske ne.
Haske ne. Sosai kuwa.
Aljahlu kuma aljahlu zulman.
Zulmat.
Shi jahilci misali duhu ne.
Duhu ne.
Duk inda mutum yake rayuwa, inda majoratin waɗanda suka lalace yanzu misali a duniya, in aka bi ƙirƙirinsu za a ga da akwai jahilci a cikin lamarinsu.
Sosai kuwa.
Ko jahiliyan nan waɗanda misali kamar sojojin da gwamnati take ɗiba ta kai su ringa kashe mutane ba ji ba gani, waɗansu su da yawa jahilai ne.
Gaskiya.
Dan Da ilimi mutum ya san haƙiƙanin mutuntaka ta mutum. Ko ba a ce a cire addini aka ce wannan mutum ne kawai, ya tabbatar da mutum ne.
Wani abun ba zai yi shi ba wannan.
Yanzu majority, misali mu kalli America. America ba ƙasar musulunci ba ce, amma me da akwai waɗanda sun yi karatu, ba za a ce duk karatu karatu ne, ilimi ilimi ne, amma me sun karanci ilimi, misali sun yi ilimi, za su gane cewa wannan mutum a humanity mutum ne wanda za a kare haƙƙinsa na wannan abin nasa.
Ba ka zo ka rana tsaka kawai ka shiga masa wuta ba.
Ba kawai kai tsaye To.
Ka kashe yara da mata da manya da ƙanana.
To majoritin su waɗannan waɗanda ake ɗebowa ba ilimin, misali kawai mutum ne zai je wani ma takardar makaranta za a yi mai kawai, bai san dawan shi kansa in ka tambaye shi me yake yi yanzu, me yake son ya cimma, bai sani ba, sai din yayi wani. To ilimi yana taimaka sosai gurin gyara mutum.
Sannan kuma kaga ga batun tarbiyya, wasu da dama za ka ga mutum ko da yana da ilimi din, tunda idan muce ilimi ma'ana dukkanin ɓangare biyu, sawa'un na boko ko na addini.
Gaskiya ne.
Wani za ka ga yana da shi amma akwai matsalan tarbiyya.
Eh, gaskiya.
Wanda halin da ake ciki, saboda an tanaji wasu ma domin wasu munanan hadafi din, sai ga musamman kamar tsarin sojoji da abin da ya kama da haka, wasu ma za ka ga sojoji ne amma sai an koyar da su shaye-shaye da munanan ayyuka da abin da ya kama da haka, ta yadda mutum wani abin ma sai ya fita a hayyacinsa zai zamto ya yi. To haka babu wannan batun tarbiyya din kuma kamar yadda kuka yi bayani, kaga malam ya yi bayanin cewa akwai bukatan waɗannan abubuwa din, tarbiyya din da kuma shi ilimi din da abin da ya kama da haka.
Gaskiya ne, kamar sai suna ba da misalin cewa mutum a kamar samartaka ne mutum yake gina rayuwarsa. Misali mutum tun daga samartaka zai saba wa kansa ibada. Ibada ita ce daman babban ginshiƙin misali.
Ya zamto ya tsara rayuwar shi tana tafiya tsari.
Ita ce farkon wannan ɗin ruhi, ita ce abincin ruhi. Misali mutum zai gyara ruhinsa na sallolin dare da abubuwa makamanta wannan. To wannan abun yana taimakawa sosai, ilimi da tunani da kuma ibada. Matashi wannan inda ya ɗau wannan abun, insha Allah, to duk inda za a yi, daman su ne ƙashin bayan al'umma matasa.
Wannan haka yake Sosai kuwa.
To dole matashi a same shi da wannan abu.
Sosai kuwa, su ake fatan za su zama wani abu nan gaba kuma su riƙe ƙasa, su yi wa ƙasa da al'umma hidima. To muna godiya sosai, Malam Mustapha, da fatan Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Lallai mun ƙaru sosai kuma kun fito mana da abubuwa mu da masu kallo baki ɗaya wanda suke nuna irin tsantsan zaluncin da aka yi wa su Sayyid da kuma almajiransu baki ɗaya. Fatan mu Allah Ta'ala ya ƙara kariya ga su Sayyid kuma ya ba su lafiya, ya kwato mana su daga hannun azzalumai da dukkanin sauran 'yan uwa baki ɗaya. To insha Allahu lokaci yayi da za mu koma hutu na ɗan gajeren lokaci. Idan mun dawo kuma insha Allahu, masu kallo, kuma za mu waiwayo zuwa gare ku domin kuma ku ba da taku gudunmuwan. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Free Sheikh Zakzaky! Free Sheikh Zakzaky! Free Sheikh Zakzaky! Free Sheikh Zakzaky!
Ƙasar nan ana ta zalunta mu, ana ta zalunta mu. Abun ya kai an taɓa jinin malamin mu, ga kuma halin da yake ciki. Muna kira ga azzaluman ƙasar nan cewa sakan mana jagoran mu.
Da ake gani, wannan fita ta bambanta da sauran fitocin da muka saba yi a kullum, saboda an samu labarin halin da jagora yake ciki na matsanancin rashin lafiyan shi da kuma acid da ya yawa a jikin shi. Kamar yadda ta tabbata cewa likitoci da suka duba Abba, rahoton su ya tabbatar da cewa jagora yana cikin matsanancin hali wanda ya kamata a ce a yi gaggawa a fita da shi ƙasan waje Domin kula da lafiyan shi, saboda Najeriya ba su da facilities ɗin da za a duba shi a cire wannan guban da yake fama da shi. Saboda haka aka ga wannan fitowa ta bambanta da sauran fitowan da aka saba yi a koyaushe. To muna kira ga wannan gwamnati da murya mai ƙarfi da kuma kakkausan murya, su san da cewa ba wai muna lallashin gwamnatin Buhari ba ne, muna gaya mata ne ta gaggauta sakin jagoran mu domin ya je ya nemi lafiyarsa. Wannan shine kiran da muke ma gwamnati da kuma kakkausan murya, su bi dokokin da gwamnatin ƙasa ta ce a bi, kuma su bi dokokin da international laws, international organization suka bayar na cewa a saki jagora. So muna kira gare su da su gaggauta sakin Allama Sayyid Zakzaky Hafizahullah tare da matarsa Malama Zinatuddin Ibrahim domin su gaggauta zuwa neman samun lafiyansu. Insha Allah.
Ya yi ƙoƙarin ya ga ya sake jagoran mu.
Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky.
The criminal Buhari.
Free Sheikh Zakzaky.
A student killer.
Free Sheikh Zakzaky.
The criminal Buhari.
Free Sheikh Zakzaky.
A citizens killer.
Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky.
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da bibiyan mu kuma a cikin wannan shiri na musamman da muke kawo muku dangane da tunawa da kisan kiyashin Zaria. Don insha Allah, kamar yadda muka yi muku alkawari cewa wannan lokacin naku ne kuma damar taku ce domin kuma ku ba da taku gudunmuwan. Akwai sako na dan uwa Sa'idu Bomo daga Zaria, yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa Shafi'u da mai jawabi, muna godiya da to masha Allah, akwai wani akan layi. Na'am, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Yawa, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To Afuwan, wa ke magana?
Sheikh Shafi'u. Kana tare da Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya
To Malam Muhammad Al-Amin, barka da warhaka.
Malam, madalla da wannan program da ake yi.
Muna godiya sosai.
Allah ya ƙara kusanci.
To ilahi amin, Malam Muhammad Al-Amin.
A Malam Shafi'u, gaskiya mun bugo ne yau musamman saboda mu yi jinjina wa Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky da almajiransa.
Na'am.
Wato gaskiya sun nuna wani irin jarunta da ilimi wanda duniya ba su saba gani ba. Sun nuna wani irin tajriba wanda mutane ba su taba ganin irin shi ba. Kuma a lokaci guda muna kira ga wannan shi shugaban mashayan jinin Najeriya, wato shugaban ƙasar Najeriya, wato ya hanzarta sakin wannan babban malami wali. In ba haka ba guri yana dab da zai kure musu. Muna Allah waje da wannan gwamnatin Najeriya, kuma muna Allah waje da duk wata ƙasar da take da hannu wajen taɓa jagoranmu. Kuma muna kiransu a cikin wannan yanayi na rashin lafiya su gaggauta sako shi Sheikh Zakzaky, ko kuma abin da zai faru wato daga Allah ya sauka musu na musiba wanda bai da iyaka.
Wannan haka yake.
Wannan shine kiran da muke da shi da farko. Daga ƙarshe muna kiran shi wannan shugaban mashayan jinin Najeriya ya yi gaggawa, muna kira ya sake wannan jagora. In kuma ba haka ba, wato zai ga.
To muna godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To Malam Sa'idu Bomo yake cewa muna godiya sosai da kuka ƙara lokacin wannan shiri na Free Zakzaky. Allah ta'ala ya ɗauka mana fansa. To insha Allah akwai wani akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Shafi'u.
To Malam Ibrahim Mukhtar, barka da warhaka.
Kuna magana da Husaini Yunusa da
Malam Husaini Yunusa, barka da warhaka.
To.
Na'am.
To Allah da ya tabbatar da mu.
To ilahi amin, Malam Husaini Yunus.
Wato Malam Shafi'u, mu dai har kullun kiran mu shine ga al'umma a yi adalci. Inda gaskiya take a tsaya, komai wuya komai daɗi a bi gaskiya. Domin wannan rayuwa tamu yan kwanaki ne gidi daga gu wanda kankanin lokaci za a waye gari babu kai. Daga kai sai abin da ka aikata. To Malam zaka ce abin da duk yake faɗa al'umma sun gani ya bayyana, kuma shi adalci yake fatan ya tabbata, zalunci ya kauce.
Wannan haka yake.
Tabbatar da wannan, sun gane wannan, yana da kyau a zo a sallama, kuma da izinin Allah jagoran harkar musulunci zai fita, kuma burinsa da Kudirinsa da fatan da yake da shi, insha Allah zai tabbata. Kuma aikin da Allah ya yi mana a wannan ƙasa, in mu ne za mu yi da kanmu, wallahi ba za mu iya ba. Kuma insha Allah rabbi, Allah subhanahu ta'ala zai haɗa kawukan al'ummar musulmi. Kuma insha Allah ƙarshen zalunci Allah subhanahu ta'ala ya ƙara musu lafiya.
To ilahi amin.
Allah subhanahu ta'ala ya haɗa kawukan.
Ilahi amin. Muna godiya sosai, muna godiya sosai Malam Hussein Yunus. Fatan mu Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na gaba. To na'am, akwai wani akan layi. Na'am, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. To ta yanke, muna godiya sosai. Akwai sako na dan uwa Bilal Sa'id yake cewa assalamu alaikum, muna godiya sosai da wannan shiri na. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To afuwan, wake magana?
Hello?
Eh, afuwan, wake magana? Muna jin ka. Na'am, assalamu alaikum. To da alama babu sauti din, muna godiya sosai. Yake cewa muna godiya da wannan shiri na zikiran waƙiyan Zaria, ta'addancin da ba a taɓa yin irinsa ba a wannan nahiya namu ita aka yi a Zaria. Allah ta'ala ya ɗaukar mana fansa, Allah ta'ala ya ba wa jagora lafiya kuma ya kwato mana shi daga hannun azzalumin. Na'am, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum.
Bayan Shafi, barka da ba an tashi lafiya.
To Barka da warhaka, alhamdulillah, wa ke magana?
Da ƙoƙari, kana magana da Musa Mandu daga Potiskum.
To Allah sarki, Malam Musa, barka da warhaka, ya juyayin mu kuma?
Alhamdulillah, ƙoƙari.
To masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, Malam Musa.
Muna jin daɗin wannan program ɗin da ake, kuma muna gaya wa shi, muna kira ga babban murya ga shugaban ƙasa akan ya gaggauta ya mana jagoran mu.
Wannan haka yake.
Kuma Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin.
Kuma Allah ya tashi ku lafiya.
To ilahi amin, Malam Musa, muna godiya sosai. Allah ta'ala kuma ya saka muku da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To akwai sako na Muhammad Al-Amin Abdulkadir yake cewa muna godiya sosai na wannan shiri da kuke gabatar mana, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Salamu alaikum.
To alaikum salam, afwan, wake magana?
Ana magana da Abdullahi Hassan Mandawari.
To Allah sarki, barka da warhaka. To alhamdulillah, ya juya.
Ina jin bayani da kuke akan tattaunawa ko?
Na'am.
Akan malam.
Na'am.
Ni ma ina mai fatan alkhairi, Allah ya sako mana wannan jagora.
To ilahi amin, ilahi amin.
Gaskiya wannan jagora.
Ilahi amin.
Ni kaga a da ba harkar wannan nake yi ba, amma gaskiya wannan ka zaluncin da aka yi wa malam ya tabbatar min hanyar da yake ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Domin haka annabi ya yi, haka ya halal baiti suka yi.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya zo da gaskiya, shugabannin duniya azzalumai ba sa bari.
Wannan haka yake.
To haƙiƙa Allah ya tabbatar da malam cewa jagora ne na gari.
Gaskiya ne.
Hakika kuma Allah sai ya fito da shi kamar inda suka yi niyyar su kashe shi, Allah bai kashe shi ba, sai ya fidda shi daga cikin wannan kurkuku.
Insha Allah.
Ko suna so ko ba sa so.
Insha Allah ta'ala.
Kuma haske ko malam yana nan ko baya nan zai tabbata. ai ya kafa.
Wannan haka yake. Wannan haka yake sosai kuwa.
Ko yana nan ko baya nan, abin da malam yake da buri, ai sun bar, ai sun makara.
Sosai kuwa.
Ai ya gama.
Gaskiya ne.
Ai ya nuna wa mutane haske kuma mun bi.
Gaskiya ne.
Hakika kuma Allah sai ya tabbatar da haskensa.
Insha Allah, insha Allah.
Bijahi nabi rahmati.
Insha Allah.
Kuma Allah ya gaggauta fito da shi ya kuma gaggauta bayyana haskensa.
To ilahi amin.
haƙƙi Fadima Da wa biya.
Ilahi amin. Ilahi amin. Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na wani dan uwa da yake cewa Mustapha Umar, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Lalle wannan shiri da kuke gabatar mana muna karuwa. Na'am, assalamu alaikum.
Hello.
Hello, assalamu alaikum. Afwan, wa ke magana?
Malama Fauziya ce daga jihar Kano.
To Allah sarki, Malama Fauziya, to barka da warhaka.
Ni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ina yi wa al'ummar musulmi da mu kuma magoya Malam Zakzaky jajen abin da ya faru.
Na'am.
Ya Allah, ya Ubangiji, ya kwato mana malam daga hannun azzalumai.
Ilahi amin, Malama Fauziya.
Kuma muna a kullum muna kira da babban murya, criminal Buhari ya gaggauta sako mana jagoranmu.
Insha Allah. To muna godiya sosai, Malama Fauziya.
Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi.
Ubangiji ya ƙara mana sabati, juriya da jajircewa.
Ilahi Ilahi amin, Malama Fauziya.
Jahi Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi Ina muku fatan alkhairi.
wasallam. To ilahi amin. To muna godiya sosai, Malama Fauziya, mu muna muku fatan alkhairi, fatan mu Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To akwai sako da shi ma yake cewa muna godiya sosai na wannan shiri da kuke gabatar mana. Fatan mu Allah ta'ala. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Shafi'u, barka da
To Malam Kabiru ana haka, barka da warhaka.
Ibrahim Mukhtar ne, abokin Kabiru ana haka.
To masha Allah, Malam Ibrahim Mukhtar, barka da warhaka.
To barka da ƙoƙari, a ƙoƙari a yanayi kuma.
To alhamdulillah, alhamdulillah, ya juyayen mu kuma.
To wallahi juyayi ga mu nan a ciki ko da yaushe, na yau sai ya fi na jiya, na jiya sai ya fi na yau. Sai ga kamar ana fama maka ne kullum, da ka ji wani ya magana sai ka ji an taɓo maka abin da kai baka ma taɓa sani a gaban ka ma aka yi, amma za a ga shi wani abin ma wallahi Malam Shafi'u sai ka ji biyan da za a misalta maka abin ya wuce tunaninka.
Subhanallah.
Ko ba komai, lallai lallai jarabawa muna cikin ta, amma abin da muke kira da babban murya cewa shine shi Buhari ya iya sani cewa malam, lamarin malam al'amari ne na Allah. Da in da hankali da tunani, abin da ya kamata tun da aka nemi a kashe ka, aka je gida, aka karar da kowa, aka harbe ka, aka harbi iyalinka, aka harbi yaranka, wannan kawai ya isa mutum tension ya sa ya mutu. Wannan kawai abin. Amma rayuwar malam Allah ya ɗauki rayuwar shi, kuma wannan abin da aka yi masa da guba a jikinsa a yanzu haka, amma Allah ya ɗauki rayuwar malam, ya ci gaba da rayuwar malam, ya ci gaba da rayuwa haka. Wallahi tallahi wannan wa'azi ne ba ƙarami ba.
Wannan haka yake.
Ga mai hankali.
Wannan haka yake.
Da kaga a wancan lokacin su Fir'auna, abin da ya faru da haka ya faru, sai suka ce sun yi imani, sun yi imani a koma a roƙan musu Allah. Sun imani da Musa. Fir'auna ya koma gurin Musa ya ce to mu ka roƙan mana ubangijinka ya yi mana wannan abin. To da a ce za su iya ganewa su ma da abin da yanzu ya kamata kenan su koma su je su roƙi malam, su fito da shi, su ba shi haƙuri, su ba malam haƙuri. Ko ba haka ba? Sannan kuma in sun ba shi haƙuri, sannan su ce to suna neman ya roƙan musu Allah, wannan masifan da muke ciki Allah ka yaye mana. Ne imani har ga Allah, wallahi Allah zai yayi.
Sosai.
To amma za a ga su ba hankali suke da shi ba, ko da suna ganin a'a yanzu ana idan malam ma da aka yi a gidan yari ana kokon ya za a yi malam ne ya rasa rayuwarsa. Su ƙoƙarin kenan kullum, fatan su kenan.
Sosai.
Kuma inda hankali ya kamata su yi mu wannan shawara ne muke bayarwa, amma wallahi yanayin ƙasar nan da ake ciki a yanzu haka, in har ba sakin malam kuka yi ba, in har ba sakin shi kuka yi ba, to gaskiyar magana ba muna makasan fata ba ne, amma abin da zai faru zai wuce haka.
Gaskiya ne.
Saboda shi lamarin yana hannunsa ne.
Gaskiya.
Kuma haka ba, shiryan Allah ya ba ta hannunsa ne. Da ƙarshe muna roƙon Allah ya ƙara ma malam Zubi lafiya, ya kiyaye shi, ya ba shi kariya, ya farko Na gode, muna godiya ga wannan dama, ko mutane suna ji suna faɗa kuwa.
To ilahi Ilahi amin, Malam Ibrahim Mukhtar.
Allah ya alheri Malam.
To muna godiya sosai. To ilahi amin, ilahi amin. To akwai Malam Sirajan Musa akan layi daga Konni a jamhuriyar Nijar kenan. Na'am, salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum Malam Sirajo. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Sirajo, barka da warhaka, ya juyayin mu kuma?
Alhamdulillah.
To masha Allah, bismillah.
To gaskiya muna bibiye da wannan shirye-shirye da ake ta yi, kuma muna fa'idantuwa da wannan shirye-shirye, ba mu za mu tasiri mu ji Allah ya saka da alheri.
To ilahi amin, Malam Sirajo.
Domin gaskiya ana ba da himma, kuma abinda za mu ce a cikin wannan shiri, wannan bawan Allah, Allah shi kwato mana shi daga wannan hannun wa'annan azzalumai.
To ilahi amin, ilahi amin.
Kuma Wannan hukumomi na Najeriya ba su fara ganin komai ba, domin sun taɓa masoyan Allah, waliyan Allah, dole na su ga bala'uka da komai suna faru a wannan ƙasa.
To dama wannan haka yake.
Kuma wallahi wannan mahita su saki wannan bawan Allah shi ne mahita gare su. Kuma waɗanda sun ka aikata mai wannan aiki, Allah shi mai da musu muna aniya.
Ilahi amin. Ilahi amin, ilahi amin, Malam Siraju.
Muna muku sannu da ƙoƙari.
To muna godiya.
Allah ya ƙara taimaka.
Muna godiya sosai, Malam Siraju kenan daga Jamhuriyar Nijar.
Sai an jima ku.
To muna godiya. Na'am. Na'am, to akwai wani akan layi. Na'am, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
To afuwan, wake magana? Hello, afuwan, wake magana?
Hello, Yakubu Ilela.
To Malam Yakubu Illela, barka da warhaka.
Barka da Mallam Shafi'u. Ya babban bako?
Alhamdulillah, ya juyayen mu kuma, Malam Yakubu?
Alhamdulillah, to Allah ya taimaka.
To ilahi amin, ilahi amin.
Ya kwato mana jagoran mu daga.
To ilahi amin, Malam Yakubu.
Mun su sani Shi'a dai ta tabbata a Najeriya.
Wannan haka yake.
Amma Afirka in sun so in ba su so ba.
Gaskiya ne.
Kuma ƙararrakin da sun karɓe suna yada sun ka taimaka ma shi ta sai ya yaɗu.
Gaskiya ne.
A zagin sahabbai akwai Qur'ani, akwai me, akwai me, akwai me. A da kabar barin nan da aka kada sallah a ce ana zagin Umar, Usman, Abubakar.
Allah ya kyauta.
To duk binciken da mutane suka yi sun ka tabbatar da cewa maganar duk ƙarya ce.
Gaskiya ne sosai
Wannan ya taimaka wajen yaɗuwar Shi'a a ba ma Najeriya ba, har yammacin Afirka.
Duk ƙoƙarin kawai bata yan Shi'a din ne da yaka, kuma al'umma na ta fahimtar cewa lallai ƙarya ku ne kawai ake ƙirƙira.
Kwarai, ai ƙarya ce sun ƙirƙira da kuma ƙaryan ba ta ci nasara ba.
Lallai kam, wannan haka yake.
Gaskiya dai ta tabbata.
Dama ita ai hore take bata 'ya'ya.
Kwarai, kuma ko Saudiya da suke zuga su suna ba su kore ɗaya suna wannan haukan a Najeriya.
Na'am.
To kuma a Saudiya ma ya.
Gaskiya ne.
In kura tana maganin zawo sai ta wakanta.
Ta yi wa kanta.
Saudiya sai su ƙoƙari gama da Shi'a da asin Saudiya sannan su yi Najeriya.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Amma da yadda Allah, hasken Allah sai ya tabbata.
To muna godiya sosai, Malam Yakubu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Muna kuma da miyagun bayu a zalim.
To muna godiya sosai. To akwai sako na dan uwa Tahir Ahmad Ibrahim Thakafa, yake cewa muna godiya sosai, mu ma kuma muna fahimtar ku sosai. Allah ta'ala ya ƙara lafiya da nisan kwana ga jagora, ya kuma kwato mana shi daga hannun azzalumai. To Malam Tahir Ahmad Ibrahim, muna godiya sosai da wannan sako naka. Fatan mu Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Sai sako na dan uwa Bakir Sani Tamburawa kita, assalamu alaikum, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya yi muku sakayya da alkhairi. To mu ma muna godiya, fatan mu Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Akwai sako na dan uwa Suleiman daga Kamaru, yake cewa assalamu alaikum, muna godiya sosai, fatan mu Allah ta'ala ya kwato mana jagoran mu Free Zakzaki. To muna godiya sosai da wannan sako naka da dukkanin sauran saƙonni da aka turo mana da shawarwari da kuma ƙarfafa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya tara mu cikin ladan baki ɗaya, ya faranta mana rai kuma da fitowar su malam baki ɗaya. To sai sako na gaba, sako na Muhammad Aminu Abdulkadir, ke cewa muna godiya sosai da wannan shirye-shirye naku. Na'am, to akwai wani akalla. Na'am, assalamu alaikum.
Lafiya.
To lafiya lau, ke magana?
Alhamdulillah, kuna magana da Yahaya Ahmad daga Kano.
Allah sarki, Malam Yahaya, to barka da warhaka.
Muna jin daɗin wannan tunatarwa da kuke ƙara mana, dama dai tana a zukatanmu.
Wannan haka yake.
Amma dai duk lokacin da aka tuna ma mutum abu, ballantana wannan dai ba za mu taɓa mantawa da shi ba.
Wannan haka yake sosai, Malam.
Muna addu'a Allah ka gauta dawo mana da Sayyid.
Ilahi amin.
Da kuma sauran 'yan uwanmu.
Ilahi amin.
Allah ya ƙara mu malam lafiya.
To ilahi amin, ilahi amin.
Allah ya ƙara mu malam lafiya da malama Dina.
Muna godiya sosai, Malam Yahaya.
Na fatan alkhairi.
To muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, a nan ne dai za mu ba ku haƙuri kuma mu nemi uzuri. Malam Mustapha Amin, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya sanya a cikin mizanin kyawawan ayyuka. To.
To muna muku fatan alkhairi, kuma muna ƙara shaida muku insha Allahu wannan shiri zai ci gaba da zuwa muku har ranar Alhamis insha Allahu ta'ala. To a madadin ni da na gabatar, ɗan uwanku Shafi'u Haruna Sigau, nake muku fatan alkhairi, nake cewa sai ku biyo mu domin ji ci gaban wannan shiri gobe kenan a daidai wannan lokaci, wato ƙarfe 10:30 na safe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.